السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. صلى الله على سيدنا ونبينا وحبيب قلوبنا وشفيع ذنوبنا أبي القاسم مصطفى محمد وعلى آل الطيبين الطاهرين المعصومين سيما بقية الله في أرض صاحب العصر والزمان، أرواحنا له فداء. To wancan karan mun karanta aya ta 92 da kuma ma da uku da suratul Baqara, wala qad ja'akum Musa bil bayyinati. Mun karanta, mun yi tarjama insha Allah wayannan ayoyin guda biyu. Sannan ce a biyo mu bashin sharhi insha Allah. ولقد جاءكم موسى بالبينات ثم اتخذتم العجل من بعده وأنتم ظالمون. Tabbas Musa ya zo muku da hujjoji, su ne bayyanat, cewa a wanda suke a sarari suka nuna shi manzo ne daga wajen Allah. Sannan kuka riƙi maraƙi wato a matsayin Ubangiji bayan shi, bayan shi Musa bayan nan kenan, ba bayan ya rasu ba, bayan ya je miƙatin ubangijinsa kwana 40, ya halabtar da halifansa Harun alaihi salam. To ko kuma sai lokacin kuka ƙibin wannan halifan, Samiri ya fito muku da Egypt kuka bauta. To dangane da bautan maraƙi hana ke cewa to su ma wannan al'umman su ma kazalik sun yi koyi da sunnan Bani Isra'il. An ke cewa mu a nan yanzu ka faɗa su mutane abin da kake faɗi daban, abin da suke cewa daban. Kai kana ce masu an kashe gimbiya, su suna kuka an zagi sarkin zagi. To al'amarin da ban mamaki a wannan a cikin tafsir Imam ina da shi, ba abin wanda ke da shi a rubuce, tafsirin Imam mutum ya duba shafi 408 daidai, yana riwaya na 279, ya ce manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce ma Ali bin Abi Talib alaihi salam, alhali sun wuce wata gona mai kyan gaske, ana nufin lambu mai shuke-shuke lib lib lib. Sai Ali alaihi salam ya ce ma ahsana hamin khadika, kai mai wannan gona tana da kyau. Sai ya ce masa ya Ali laka fil jannati ahsan minha. Har suka wuce gonaki bakwai, kowanne shi yana cewa ma ahsana min hadika, shi kuma manzo Allah yana cewa laka fil jannati ma ahsana minha. To sai manzo Allah ya kuka, kuka mai tsanani. Sai Ali alayhi salam shi ma ya kuka tare da shi. Ya ce fa baka, thumma baka Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi buka'an shadida, fa baka Ali alayhi salam li buka'i. Da ya ga da Ali alayhi salam ya yana kuka, shi ma sai ya kuka. Thumma qala ma yubkika, ya ce da shi ya Rasulullah, me yasa ka kuka? Ma yubkika ya Rasulullah? Sai ya ce da shi ya akhi ya Abul Hasan, daga'inu fi sudur qaumin yabduna halaka ba'di. Dagan shine abin nan, abin da koyan kiyayya da ke cikin zuciya, kiyayya. To shi ke nan da ya mashi jam'i, ban zai da zan juya kiyayya zuwa kiyayoyi, hasadodi da kiyayya da wanda suka ɓaɓɓoye a zukatansu, a zukatan waɗansu mutane ba za su bayyana maka bayana. Sai Ali alayhi salam ya ce ya Rasulullah, fi salamatin min dini. To a cikin kubutan addini na, wato duk abin da zai faru da ni in ce ku addini na ya kuɓuta. Qala fi salamatin min dinika, ya ce addinin ka lafiya. Yace to ya Rasulullah, idza salama dini fala yasu'ni zalik, in dai addini na ya kuɓuta to wannan ba zai dame ni ba, ko mai nima zai faru ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da shi lidhalika ja'alaka Allahu li Muhammadin taliya.
Don haka ne ma manzo Allah, don haka ma Allah ta'ala ya sa ka kai ne mabiyin annabi, tali daga annabi sai kai wato. Wa ila ridwanihi wa ghufranihi da'iya, kuma mai kira ya zuwa ga yardan Allah da gafaran Allah. Wa an auladin rushdi wal ghayyi bi hubbihim laka wa bughdihim alayka mumayyiza, kuma ya saka ka bambanta tsakanin 'ya'yan shari'a da 'ya'yan shishigi, da son ka da ƙinka. Wato tana ana gane ɗan shari'a ne ta hanyar son Ali, ana samun ɗan shishigi ne ta ƙin Ali. Ta shi yasa mai ka rariya, shi yasa maka ma'auni, kai ma'aunin da yake gane wane ne ɗan halas waye ba ɗan halas ba, saboda shi shege baya son ka. Munabbi'an kuma mai ba da labari, ko kuma a wani ruwa ya ce muniba. Walil liwa'i Muhammadin yawmal qiyamati hamila, kai ne ko sai sa mai saka kuma kai ne mai ɗaukan tutan Muhammad sallallahu alaihi wa alihi a ranar alkiyama. Walil anbiya'i war rusuli was sabirina tahta liwa'i ila jannatin na'imi qa'ida, ya saka kuma kai ne jagora ga annabawa da manzanni da masu dauriya ƙarƙashin tutata, kai ne zaka jagorance su a aljanna. Yace ya Ali, inna ashaba Musa ittakhadhu ba'dahu ijlan wa khalafu khalifata. Yace ya Ali, sahabban Musa sun riƙi maraƙi bayan shi kuma suka saba ma halifansa. Wasa yattakhidhu ummati ba'di ijla thumma ijla thumma ijla. Ni ko al'ummata bayana za su riƙi maraƙi sannan maraƙi sannan maraƙi. Wa yukhalifunaka, su saba maka. Wa anta khalifati ala haula, kai ne kuma halifata akan wa'annan mutane. Yudahiuna ulaika fi ittakhadhihim al-ijl, suna daidai da wa'ancan koyi da wa'ancan a riƙonsu da maraƙi. Wato kamar yadda su wa'ancan mutanen sabon Musa suka riƙi maraƙi, haka su ma za su riƙa. Ala faman wafaqaka wa ata'aka fa huwa ma'ana fi rafi'il a'la. Na'am, duk wanda ya yi muwafaqa da kai ya bi ka, to yana tare da mu a rafi'il a'la, daraja maɗaukaki gobe kiyama. Wa man ittakhadha ba'di wa man ittakhadha al-ijla ba'di wa khalafaka wa lam yatub fa ulaika ma alladhina ittakhadhu al-ijla zaman Musa. Duk wanda ya saba maka, wanda ya riki maraki bayana ya saba maka bai tuba ba, to yana tare da wanda suka riki maraki a zamanin Musa. Ka gani, masu riƙon maraƙi na wannan al'umman za su tashi da masu riƙon maraƙin jama'an Musa. Wala mai tubu, wanda su kuma su tuba, fahum fi nar jahannama khalidina mukhallidi, suna cikin wutan jahannama dawwamammu abin dawwamarwa. Wani abin al'ajabi dangane da wannan hadisi shine tawaturinsa. Wannan hadisi ko da yake za a same shi da sassaɓawan kalmomi, amma ya kai haddin tawaturi. Wannan hadisin hada'ik ɗin nan hadisi ne matawatiri daga manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi. Ama da hasa sun ruwaito su da sanadodi daban-daban da lafazozi daban-daban. Daga cikin su akwai Ahmad bin Hanbal a cikin Fada'il Sahaba, nan ya kawo shafi, kada karatu ya tsawo, mai sha'awa in ya sami wannan shafin da nake karanta a tafsir Imam zai ga bayanin shafi 408, zai ga ya kawo daga cikin wa'annan, ya ce Ahmad bin Hanbal a Fada'il Sahaba ya kawo juz'i da shafi, da Hakimin Naisaburi a Mustadrak shi ma da izi da shafi, ko ne da juz'i da shafi, Khatibul Baghdadi a tarihi Baghdad, Hawarizmi a Manaqib ɗinsa, a Maktal Hussein da Ibn Jauzi a Tazkiratul Hawas, Kanji a Kifayatul Talib, Tabari a Riyadun Nadar, Zahairul Uqba shi ma da a rawaito shi, Hamawaini a Fara'id Simtai, Zahabi a Mizan al-Itidal, kuma a cikin Tarhisin Mustadrak, Wanda ya ce al-madu bi dhail al-mustadrak ya faɗi juz'i da shafi, da Haythami a Majma'uz Zawaid, da Shafi'i a cikin Manaqib Mahdud, wannan ba buga ba, har rubutacce ne, rubutun hannu ba yanzu an buga, tun da wannan an buga wannan littafin dan jima. Shalbanji a Nurul Absar, Hashimi a Immatul Huda, da Tasri a Arjahil Matalib, Ibn Asakir a Tarihi Dimashq. Ga sunan har ya ce har Haythami ya ruwaito su a Majma'ul Zawaid, Tabarani da Karaki a Nafahatul, ga sunan ga sunan ba suna karanto muku ban sha'awa yana ido ba, gashi nan gashi nan littattafai rutututututu duk a littattafan mutane duk sun ruwaito wannan cewa wannan al'umma bayan annabi za su riƙi maraƙi, sannan maraƙi, sannan maraƙi. Duk wanda ya riƙi maraƙin yana tare da wanda ya riƙi maraƙi lokacin Musa. Shi kenan wadih. Zaɓi ya rage maka, ko ka riƙe maraƙi ko da samirinsa, ko ka riƙe halifan annabi Haruna, Haruna Musa da Aliyu Muhammadu. Yawwa, halas ya rage maka kuma in ba ka ba kana tare da 'yan maruka. Gobe kiyama ka ce mu a gidan wuta, wa iyaz billah. To shi kenan, wannan dangane da wannan tafsirin wannan aya kenan insha Allah. Sai aya ta gaba inda ya ce wa idh akhadna mithaqakum wa rafa'na fawqakum at-tur khudhu ma atainakum biquwwatin wasma'u qalu sami'na wa asayna ushribu fi qulubihim ijla bi kufrihim. Wato wannan dai ya shafi batun ijil din da har wala. Tabbas Musa ya zo muku da bayanai na ko tana kuma kai kuna da lokacin da muka ɗauki alƙawarin ku, muka ɗaukaka dutse birbishinku. In ba manta ba na riga na fasa wannan. Muna mai ce muku ku ɗauki abin da muka ba ku da ƙarfi, wato ku riƙo da ƙarfi kenan, ku kuma saurara. Duk suka ce mun ji. A lokacin da suka ga dutse ya tumɓuko ya tsaya birbishinsu kamar girgize zai faɗo musu, duk suka sunkuya suna ɗaukan alƙawar. Kun ji mun ji, kun yadda mun yadda, ba za ku canza ba za mu canza. Suna yi suna haka ko dutse zai faɗo. Saboda haka ma ka ce sujadan Yahudawa suka riƙa yi da gefen goshi ne tun daga ranar sun jin tsoron faɗuwar dutse din, sai mutum ya riƙa haka yana kallon ko dutsen zai faɗo ne. To daga nan kuma sai suna sujada haka. To da suka ga dutse ya koma ya kwanta inda yake, suka numfasa, yaki ai mun ɗauka ƙarshen mu ya zo. To me suka ce? Da suka ce can me sun ce sami ina zaunin, suka ce a sayina. To mun saba an ƙyabi din. To shine Allah ta ce wa ushribu fi qulubihimul ijla bi kubrihim, aka shayar da maraƙin nan a cikin zukatansu saboda kafircinsu, aka shayar musu da maraƙi. Wancan karantun da gidan dai na fassara yake cewa a wannan fassaran shayar da maraƙi ɗin nan akwai batun, akwai ruwaya da ta nuna cewa bayan da Musa alaihi salam ya dawo sun musanta sun bar bauta maraƙi, wanda amma an san sun bauta, an nemi wanda ya bautan aka rasa, kowa ne sai ci shi bai bauta ba, amma dai wani ne yayi. Waye bauta maraƙi domin a tsaida mashi hukuncin Allah? Kowa ne sai ce ba shi ba ne, wasu ne. To sai Allah ta'ala ce ma Musa ya Ya rugurguza shi wannan maraƙin, ya karera shi, ya narka shi, tunda dama da zinari a kai, ya narka shi. Al'adan zinari kuma aka ƙona zinari yana komawa ruwa ne, zai narke ne kamar ruwa, ma'ana zai narke. To sai da in ya narke ya zuba shi a cikin ruwa, ya yamutse da ruwa ɗin, sannan sai ya ce musu sha ruwa. To haka aka yi, sai ko suka sha. To da suka sha, sai duk wanda ya bauta ma mariki sai leɓensa ya baƙi ƙirin, sai kaga suka fita daban. To sai aka tsaida musu hukunci. To amma a lura a cikin wannan fassaran, wannan yana faɗin hakikatan an shayar da su maraƙi ɗin ne sun sha shi, amma kuma wannan bai kora fassara mashahuri dangane da wannan aya da take cewa an soyatar ba. Yawa nan Faidul Kashani ne ce la yunafi baina hadha tafsir wa ma huwa mashhur fi tafsir al-aya, wa huwa anna ma'anahu tadakhuluhum hubbahu wa rasa fi qulubihim suratahu. Wannan bai saba ma wannan fasarar da shine ainihin son maraƙi ya shiga zukatansu, da ƙaunar maraƙi suransa ya shiga cikin zuciyarsu saboda ainihin sabawan da suka yi. Kamar yadda aka san cewa in mutum ya sha abu yana cuɗanya da jikinsa, haka nan kuma ainihin in ya so abu yana cuɗanya da zuciyarsa. Ba ku ganin ma a nan sai aka ce ushirbu fi qulubihim, a wani wuri ya ce Allah ta'ala cewa inna ma ya'kuluna fi butunihim an-nar, suna cin wuta ne a jikin jikunansu. Duk da kuma a nan me suke ci? Dukiyar maraya, amma sai aka ce suna cin wuta ne. To shi kuma wannan in da ka bi hakikan magana, hakikanin magana, idan aka ce mutum ya sha, tambaya da me ya sha? Da baki. To da ya sha ina ya je? Ciki. To sai aka ce wa ushirbu fi qulubihim. To ba ka ganin kalba aka ce? Yawa. To kaga a ce ba ce fi butunihim ba. To ma'ana kenan kaga an shayatar mu zukatansu da maraƙi. To zuciya tana shan ruwa ne? Al'adanta ina so yake, ina ƙi yake, ina tausayi yake, ina ƙeta yake, a ina suke? A zuciya. To kaga ashe zukatansu sun sha maraƙi. Ma'ana mene? Son maraƙi. Yawa, son maraƙi. Kace in bai huda yana zaune maraƙi ya wuce, sai ya so ya mishi sujada, sai je yana so, sai je yana son maraƙi ɗin. To saboda wannan son su da maraƙi ɗin sai ya zama sam wannan bi kubrihim, yani la ajal kubrihim, saboda kafircin su, kin bin umarnin Musa alaihi salam, sai ya sa abadan duk na farkon da suka bauta ma maraƙin nan da wanda suke ƙaunar masu bautan maraƙin nan, abadan sarmadan. Suna nan suna son maraƙi. To kuma kaga son maraƙi zai sana su za su so halifa? Wanda ke son maraƙi da Samiri zai so Harun? To kaga to haka ma maraƙin wannan al'umma da Samirin shi, wanda ke son sai kuma ya ga baya son halifan annabi. Duk wanda ya ce maka yana son su duka biyu, ƙarya yake wallahi. Yawa, dun baka hada son masoyi da maƙiya lokaci guda. Hujjan hankali ne. Masoyin masoyinka masoyinka ne, maƙiyin maƙiyinka masoyinka ne, masoyin maƙiyinka, ku gaya mini, maƙiyinka ne. Haka da hujjan hankali. Ka ce ina son ka, ina son maƙiyinka, ina kamar wani yana son, kamar muƙaddara wani ne yana son wani basarake, sai aka je fagen fama, sai aka basaraken ya ci wuya, ya dawo da ƙyar, ya sha da ƙyar, sai wani ya dawo ya ce kai, wannan sarkin da ya rugurga, ai mutumi na wallahi ina son shi kuma ina son ka wallahi. Ka san wannan sarkin mai zai ce? Ya ce a jafin da wannan wa maki zan ya ce kai yana son wancan.
Ko kuma ya zo ya yi waƙoƙin yabo ga wancan. Ya ga gani? Masoyin maƙiyinka maƙiyinka ne, saboda haka baka gwama son maƙi da masoyi a lokaci guda, ba zai yi ba ne, mustahil. Saboda haka wanda ya ce yana son halifan annabi yana son maƙiyin halifan annabi, ƙarya yake wallahi. Yana son maƙiyin ne, baya son ya faɗa ne. Ya fito fili ya ce shi maƙiyin halifan annabi ne kawai. Yawa. Baya son ya ce shi maƙiyin halifan annabi ne, sai ya ce yana son su duka. A cikin tafsirin Ayyashi daga Imam Bakir ya ce yayin da Musa alaihi salam ya yi munajaci da Ubangijinsa, Allah ta'ala ya masa wahayi ya ce ya Musa, an ya Musa karfatan tuqaumak. Sai lokacin yana wajen gana da Ubangiji, sai Allah ta'ala ce mishi na fa fitin mutanenka, wato na sa musu jarabawa, kuma dai jarabawan wasu sun faɗi warwas, kaɗan suka ce. Sai ya ce bi ma za ya rab, ya ce da mene ya Ubangiji na? Ƙala bi Samiri, na fitine su da Samiri ne. Ƙala wa masamiri, ya ce me Samiri, wato me Samiri yayi ya zama fitina, tunda zai kasance kila ya san wannan ba Samiri ɗin. Kila akwai wani gari ne sunan shi Samaru, shi kuma wannan Samiri ɗin mutumin Samarun ne, domin Samiri sunan jinsi ne, ba Samiri. Kila ba Samaru ba ne, kima Samariya ne, akwai wani gari Samariya. To kila mutumin Samariya ne shi wannan ba Samiri. To ya ce da ba Samiri na gwada su, na ga Samarawa sun ɗan ji, ba sun ci aya za a yi haka nan kuma ko da ɗan garin ku ne, halin ku daban. To sai ce, sai Allah ta'ala ce mashi qad saga lahum min hulihim ijra, ya kera masu daga kayan adonsu, ya kera musu maraki. Sai Musa alaihi salam ce ya rabbi inna hulihim la yatahammalu an yusaga minhu gazalun aw timthalun aw ijlin fa kaifa fatantau. Sai ce to ya rabbi, ai ba zai yiwu daga kayan ado a kera barewa ko wani abin nan timsali ko maraƙi ba ya zama yana da rai. Wato in aka kera ai kaga ba zai zama yayi. Sai ya ce innahu saga lakum ijlan fakhar, ya ce ai da ya kera musu wannan maraƙin sai ya yi huwar, shine karan da shanu kan yi su ce mo, sai ji ainihin wannan, suka ji wannan karan daga jikinsa. Kala ya rabi wa man akharahu, sai ce ya rabi to wa ya sa shi ke wannan kowa da yake wannan ƙara? Kala Allah ta'ala ce ana ni na sa shi. Faƙala inda zalika Musa, yan Musa sai ce inda in hiya illa fitnatuka tudullu biha man tasha'u wa tahdi man tasha. To wannan jarabawan ka ce, bi ma'anan fitina yan kenan, wannan jarabawan ka ce, kuma kana ɓadda wanda ka so da jarabawan kai da kuma shiryatar da ka shiryatar da wanda ka so. Wato Allah ta'ala ya so jarraba mutane, zai musu wata jarabawa ya ga ko suna da hankali ko za su sa tunani. Ba ka ake jarabawa ba, ya ake yin jarabawa ko da a makaranta ba ana gwaji ne a ga ko mutum zai abu, akan gwada mutum ne ai, sai a fitine shi a ga cewa ko zai yi wani abu. Kamar idan mutum ya ɗauki mai aiki yana mashi shara, sai ya yarda wayansu ɗan gungun kuɗi a wani wuri kamar ya faɗi, don ya ga ko in ya zo yana sharewa zai ce ya gani ko zai ce ha mai gida yadda wannan bai sani bai saka mishi, don ya san ko zai amince mishi ko ba zai amince mishi. Kaga gwaji ne, haka ake gwaji. Allah ta'ala sai ya gwada sai ga to ko da ma ijil yana kuwa zai iya zama Ubangiji. To haka gani. To amma da yake fitina ce da aka same shi, fasamira ya ce to ubangijin ku kuma ubangijin Musa ya manta.
Suka ce shi ne wannan ubangijin namu wanda ya tsamar da daga Fir'auna ya keta ruwa da mu, mun gode. Sai ce mo, sai su doka, sai dawafi da ganguna ana ta rere dama da muka'an wata ziya, ana tafi ana fito ana kewaye ana koya maraki, shi kuma yana mo, ana ta bin Harun ne ce musu inna ma futuntum bi wa inna rabbakum arrahman fastami'uni wa ati'u amri. Me suka ce masa? Yana nan tafi, lan nabraha alaihi akimina hatta yarja ilaina Musa. Mun dunga bauta masa kenan sai Musa ya bayyana ya dawo. Yayi suka nemi su kashe shi, suka ce lalle ijil ne. To wannan al'umman kuma sai aka ce abin da za ta yi kenan, ita ijilolin nata ma guda nawa? Al-ijil thumma al-ijil thumma al-ijil, salasatu a aja. To wannan kuma Ismail Kashani ke ce wannan ruwaya kuma ta nuna cewa a wannan ban karanta ruwaya masai ce ta nuna haka kuma a cikin ayaci daga Imam Bakir Abu Ja'far alaihi salam ya ce a yayin da Allah ta'ala ya ba Musa labarin wannan, kuma Musa alaihi salam ya zo ya sami maraƙin nan ya dandaka shi, ya mutsutsuka shi, ya ƙona shi da wuta, ma'ana ya narka shi, sannan ya jefa shi a ruwa, sai suka sha wannan ruwa, sai ya zama na ainihin mutum ko baya da buƙata sai ka ga ya dumu ya shiga ɗiban hatta tokan ragon a wani abin yana ci saboda ƙaunansu da shi. Sai ce to wannan Faidul kan shi ce wannan kuma ya nuna cewa son su ga maraƙin shi ne ya zama sanadiyar shan su ga wannan akasin abin da aka faɗi baya. Ma'ama ya kuna al'amur, ruwayoyin nan ba su yi karo ba, cewa an ce su sha ruwa wanda aka cakuɗa maraƙin da shi, kuma sai suka sha saboda ƙaunansu da maraƙin. Wato wannan ya nuna wanda suke ƙaunan maraƙin da suka je sai suka sha, ko da ke kowa ya sha ruwan sai ya zama su wa'annan ko da ma raguwan da gwadagon shi ne sai su sha saboda suna ƙauna. To daga nan kuma sai ya ci gaba har ya zuwa waɗanda suka goyi bayan bautan maraƙin ya zuwa yau a cikinsu. Kuma yanzu kusan duk cikan ma dai Yahudu ba mu sani ba ne, anya akwai wani tsibiri da yake da Yahudun da ke bin Annabi Musa tsantsa a doron ƙasa ko a wani kogo da wuya. Yanzu dai ba ce akwai ga waɗansu mutane suna bin Attauran Musa yadda aka saukar da ita, ba su ji labarin Allah ya ko Muhammadu ba, akwai su. Saboda haka in babu so kaga duk bincikacin Yahudawa 100% su duk alladhina ushribu fi qulubihim al-ijla, duk cikansu duk masoya maraƙi ne. To ka ce da su qul bi'sa ma ya'murukum bihi imanukum in kuntum mu'minin. Ka ce da su to turma abin da imanin ku ke umurtar ku da shi in ku mu'mini ne, in dai wannan shine imani har yake sa ku kafirce ku kangare kamar yadda kuke rayuwa cewa ku mu'mini ne, amma gashi imanin naku ya sa kun kangare da abin da aka saukar ma Musa da tauransa wanda ta umarce ku da ku imani da wannan manzo. To wannan sai abin da ba makaranta ba. Qul in kana lakum ad-darul akhiratu inda Allahi khalisatan min dunin nasi fatamannaw al-mauta in kuntum sadiqin. Kace da wayannan Yahudawa ya ko wannan manzo wanda suke cewa aljanna khalisatan lana ne. Wannan sharhin shi na da dan tsawo, ban san ko za mu iya karantawa ba don a gane, don akwai wurare daban-daban da Allah ta'ala ke cewa in In kamar da kuka ce ku zaɓaɓɓun Allah ne, to ku yi burin mutuwa mana. Mutane sukan tafassara shi da cewa mutum ya ce to zai so ya mutu mana. Alhali kuma a wani shirin nake karanta ce to ya za a iya zama in ka ce ma bai hude in ka ɗauka kai bawan Allah na gari ne ka ce kana son ka mutu, ai kama shi yana iya ce maka to kai ma ka ce haka nan ma, ko kai ma ka ce haka nan. To ka ce da waɗannan Yahudawa wanda suke rayuwa na su lahira ta su ce su kaɗai, in ta lahira keɓantacciya ce gare ku koma bayan mutane, to ku yi burin mutuwa mana in kuna da gaskiya. A cikin hisab daga Abi Abdullah alaihi salam ya ce, na ji babana yana ga ya daga babansa cewa wani mutum ya zo wajen Amirul Mu'minin ya ce da shi bima arabta, ya ce Amirul Mu'minin bima arabta rabbaka. Ya ansa masa tambayoyi daban-daban har ya zuwa sai zuwa ya mashi wata tambaya ce bai ma za a hababta liqa, da me kaso gamuwa da Ubangijinka? Ya ce lima ra'aituhu qad ikhtara li dini mala'ikatihi wa rusulihi wa anbiya'ihi alimtu bi anna alladhi akramani bi hadha laysa yansani fa ahbabtu liqa'a. Saboda da na ga cewa Allah ta'ala ya zaɓa mini addinin mala'ikunsa da manzanninsa da annabawansa, sai na san cewa wanda ya yi mini karamci da wannan ba zai manta ni ba, saboda haka sai na so in gamuwa da shi. Wato kenan me yasa kake son ka gamu da Ubangijinka? Don a wani ruwaya ainihin Amir Muni ya ce ma ɗansa Imam Hassan al-Mujtaba alaihi salam ya ce kar ka damu, babanka ya faɗa mu mutuwa ne ko mutuwa ta faɗa masa ne, ba wani damuwa ke. A cikin Majma'al Bayan, Amirul Muminin an ce yana kewayawa a tsakanin safofi a ranar Siffin. A jikinsa akwai wani irin tufa da ake ce masa gilala, gilala. Ya ce shi'arun yulbasu ta thawbi awdir, wani tufa ne da akan sa ƙarƙashin tufa na waje, wato kamar yana saye da ya ciki kawai, wato ba cikakken rigo ya sa, kamar kun san musulmi a wajen fama bayan ya sa riguna zai sa kuma sulke ko, to shi wannan sai ya fito kawai da rigayen ciki. To sai ɗansa Hassan ya ce da shi wannan ba shigan yaƙi ba ne ai. Sai ya ce da shi ya bunayya inna abaka la yubali wa alal mauti aw wa al mautu alai. Yace ya ɗana, babanka bai damu ba, ya faɗa mu mutuwa ne ko mutuwa ta faɗa masa. Sai shi a cikin Majma'al Bayan Ɗabrasi yake cewa ainihin abin da aka rawaito daga Annabi sallallahu alaihi wa alihi yana cewa la yatamayyananna ahadukumul maut li durr nazara bi, la yatamannina ahadukumul, kada ɗayan ku ya burin mutuwa saboda cutar da ta same shi. Walakin liya qul, ya ce amma ya addu'a ne ce Allahumma ahini ma damatul hayatu khairan li wa tawaffani ma kanatul wafatu khairan li, khairan li. Ya ce abin da kar ciwo ya dame ka ko cuta wani abu ya sauka, musiba ta sauka, ka ce ya rabu ɗauki raina, kada ɗayan ku ya haka don in huta.
Maimakon haka nan ka ce Allah in ka ga ba makawa saboda masiban yayi masiba, kamar ciwo ya tsanani masala, ka ce ya rabbi raya ni in rayuwar tafi mini alkhairi, kuma karɓe raina in karɓe raina ya fi alkhairi. Sai ce to babu wannan abubuwan guda biyu ba su karo da juna ba, domin shi wannan irin wannan son a mutu din saboda masiba ta sauka sakamakon raki ne da rashin haƙuri. Kun ga wasu ma ai haka sukan kashe kansu, wasu sakamakon ciwo sukan kashe kansu, ko masiba ko bakin ciki ya sa mutum sai kashe kansa. To wannan saboda haka wanda maimakon ya kashe kansa ya roki Allah ya ɗauki ransa masala, kaga duk dai raki ne ko yawa. Saboda haka shi ko wannan rashin damuwa da ko ka faɗa mutuwa ko motar ta faɗo maka, shi yaƙini ne. Wannan ko raki ne da gajiyawa, ajizanci ne wannan. Saboda haka ba su yi kama ba, ka ballantana ma a ce sun yi karo. Abin da aka yi umarni da shi ya ce shine dauriya da fawwala al'amari ya zuwa ga Allah ta'ala a yayin saukan masiba kenan. Dangane da wannan a cikin tafsirin Imam al-Askari ya ce ƙalar Imam al-Askari alaihi salam, قال الحسن بن علي بن أبي طالب عليهم السلام. Allah ta wannan wato shi ruwan ya ce Imam Hassan ne ya faɗa al-Mujtaba, ya ce Allah ta'ala yayin da ya zargi waɗannan Yahudu a harshen manzansa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi, ya yanke hamzarorinsu, ya tsaida musu hujjoji mabayyana akan cewa Muhammad sallallahu alaihi wa alihi shine sayyidin nabiyina wa khairul halaqi ajma'ina, kuma ya kafa masu hujjoji akan Ali alaihi salam shine sayyidul wasiyin da khairu man yukhallifuhu min ba'dihi fil muslimin, wa anna tayyibina min alihi humul quwamu bi dinillahi wal ammati wal a'immati li'ibadillahi azza wa jalla. Bayan wannan manzo ya tabbatar masa hujjoji akan wannan, kuma hanzarinsu ya yanke, ya zama ba za su iya komar da hujjojin da ya kafa musu da shubuha ba. To sai suka tattaru suna tunanin to suka ce to ya za mu yi kenan, me za mu ce ma wannan mutumin? Yanzu gashi ya kafa hujjoji, ya yanke mana hanzari, ya kafa mana hujjoji, lallai shi ne shi manzo ne kun fiye yin manzanni, kuma kamar yadda aka faɗa ta kuma ya nuna mana magajinsa da a'imma duk kamar yadda aka rubuta ta duk, kuma ya yanke mana hujjoji. To yanzu ya za mu yi? Sai suka ce to mu je ne mu ce da shi ma nadari ma ta ko walakin na naqulu innal jannata lana min dunika ya Muhammad. So sai suka ce mishi to mu da wani abin da kake fara mu gane, mu abin da muka sani dama aljanna ta mu ce mu kaɗai, ba kai ba da iyalan gidanka da al'ummanka. Mu dama yan aljanna ne, dama an yi aljanna ne domin mu kawai bani Isra'ila Yahudu mu kaɗai ne yan aljanna, wanda ba cikin mu yake ba ba zai shiga aljanna ba. Wa qalu lan yadkhula aljannata illa man kana hudan aw nasara. Su Yahudu sun ce na su nasara su ma suka kashe su ma haka. Wato ba su Yahudu ne suka ce Yahudu ko nasara ba, su Yahudu ba san da zaman nasara. Su Yahudu sun ce Yahudawa ne kawai yan aljanna, kuma sun kuma nasara suka ce a mu ne ne. To nan sai suka ce ma manzo Allah, mu abin da muka sani shine mu ke da aljanna, khalisatan lana, khalisatan lana, mu kaɗai ke da aljanna. Kuma suka ce Wa inna bikum mubtaluna mumtahanuna, mu an fitine mu da ku ne, an fitine ku kai da mu. Wa inna bikum an fitine to wa inna bikum mubtaluna mumtahanuna, an fitine mu da ku ne. Wa nahnu awliya'ullahi al-mukhlisuna wa ibaduhul khayrun, mu ne bayan Allah keɓantattu, masoya Allah, waliyan Allah keɓantattu, kuma bayansa zaɓaɓɓu. Wa mustajabun du'a'una ghairu Muhammad ghairu mardudin alaina shay'un min su'alina rabbana, kuma Allah yana ansa addu'a, baya mayar da addu'a mu, duk abin da muka roƙe shi yana ba mu. Wato kenan tunda an buge su da hujja sai suka zo da wannan. To mu abin da muka ce dama aljanna ta mu ce mu waje da aka ce ta Muhammadu ne da iyalansa da al'ummansa, kuma mu ne zaɓaɓɓun Allah, waliyansa, masoyansa, kuma duk abin da muka roƙa yana an samu. To shi kenan idan suka faɗi hakan nan, Allah ta'ala sai ce ma annabinsa, ka ce da wa'annan, ya kai wannan, ya kai ya Muhammad, ka ce ma wa'annan Yahudawan, in kana lakum darul akhiratu, yani aljanna wa na'imuha, ma'ana ke aljanna da neman ta, in ku ne kuke da shi ku kadai, min dunin nasi, min dunin Muhammadin wa aliyin wal a'immatu wa sa'ir ashabi wal mu'minin umma, wa annakum bi Muhammadin wa bi zurtum mutanu. An dai fitine ku ne kawai da kun kaman ijil din na misali, suna cewa an fitine su da wannan al'umma ne, amma dai su ne kamar wato kenan abin da suke cewa kenan mu ke da gaskiya, amma ana gwada mu ne da ku, sai aka ce ku zo ku gaya mana don ku gwada mu, amma ba ka ba da mu ba mu ne kawai ba mu ana gwada mu ne ko za mu ɓace mu bi ku, kamar da aka gwada mutane da maraƙi suka ɓace ba. To shine ana gwada mu ne da ku ne kawai ko za mu ɓace, muna nan akan addinin mu, ba za mu ɓace ba. Shine ana fitar mu da ku ne. Kuma suka ce ainihin addu'ansu ba a komar da shi. To sai ya ce to ka ce musu fataman nawul maut lil kadhibina minkum, wannan aka ce ku yi burin mutuwa ga masu karetawa gare ku, wa min mukhalifikum, da wanda kake saba muku, akan cewa Muhammad da Ali da zuriyansu suna cewa mu ne waliyan Allah azza wa jalla, kuma bayan sauran mutane wanda suka saba mana suka saba masa addininsu, kuma su ne Allah ke karɓan addu'ansu. To in kun zama ku wa'annan Yahudawa kamar yadda kuke rayawa haka nan ne, ko tabai ce fataman nawal mota lil kadhibina minkum wa min mukhalifikum in kuntum sadiqin bi annakum antumul muhiquna al mujabu du'aukum ala mukhalifikum. Kaga kenan burin mutuwa ga masu saba muku ba ko ku burin ku mutu ba ke ko. Yace fa qulu, ku ce inda gaske ne, Allahumma amitil kadhiba minna wa min mukhalifina liyastariha minhu as-sadiquna wa liyazdada hujjatukum wuduhan ba'da an qad sahat wa wajabat. Ku ce to ya rabbi, tsakanin mu mun ce mu ne zababbun Allah, su kuma sun ce su ne zababbun Allah. Ya rabbi, Allah ka kashe makaryaci a cikin mu domin mai gaskiya ya rayu a huta da makaryaci. To ku ce haka nan za su fara? Sannan manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi ya ce da su bayan ya bijiro musu da wannan, sai ya ce da su la yaqulu ha ahadun minkum illa gadda gussa gussa ka illa gussa bi riqihi fa mata makani. Ba ɗayan ku da zai faɗi wannan face an shaƙe shi da miyonsa ya mutu nan take. Wa kanat al-yahud ulama Ulama kuma Yahuda sun sani sarai bi annahum humul kadhibu, sun so ne masu ƙarya. Wa anna Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wa alihi alaihi salam musaddiquhum ma hum sadiqun, da manzo Allah da Ali da masu gaskata su ne masu gaskiya. To sai ce falam yajsiru an yad'u bi dhalika li ilmihim bi annahum idza da'aw fa humul mayitu. Sai ba su sami ƙarfin halin su yi addu'a da wannan addu'an ba, domin sun san in sun yi duk za su mutu. Faƙal Allah ta'ala wallan ya tamannahu abadan bima qaddamat aydihim, ba su taɓa burin wannan mutuwan ba saboda abin da wannan ya fito da ma'anan ma ya fi ma'ana ko ba lura ba, domin a ce ka ce ina burin in mutu, ai sai a ce in mu zuwa zai ɗaga hannu ce ya rabe kawo mutuwa. Sai aka ce ku ce in kun yadda ku haka ne, ku ce to Allah ya kashe makaryaci a cikin mu. Wai to kuma sun san su waye makaryata, sun san su ne, saboda haka ba su taɓa yi ba. Ka san ba wani damuwa aka ce to wannan abu da kuke faɗi to mai addu'a Allah kashe makaryaci a cikin mu, to ai ka san suna da gaskiya za su ji tsoro a guje, za su ce eh to ai addu'a, amma da sun san cewa ba su da gaskiya ba za su taɓa wannan addu'an ba. To har abada ba su yi ba, saboda sun san abin da hannunka suka gabatar na kafirci da Allah da manzansa sallallahu alaihi wa alihi, da sifofinsa da aka ambata da sifofin wasiyinsa da a'imma at-tahiri ne, duk an rubuta a littafinsu. Sun san yanzu in suka ce to Allah kashe makareci a cikin mu, to su ne za su mutu. Wallahu alimun bi zalimin, Allah ya san su waye azzalimai, su ne wannan yahudun da suka ba su iya cewa ala kashe makareci a cikin mu ba, domin sun san su ne makaryata. Yawwa. To sai magana ta gaba. Wala tajidannahum ahrasan nas ala haya, ko wanda yake sharhin muke karanta duk kuke. Wala tajidannahum ahrasan nas ala hayatin wa min alladhina ashraku. Zaka same su suwa ne? Su yahudu ɗin nan. Su ahrasan nas ala hayat, su suka fi kowa kwaɗayin rayuwa. Wa min alladhina ashraku, da kuma wasu daga wa'anda kun ga su wannan in an lura shi wannan an ce la tajidannahum ne su gaba ɗayan su ba tab'idi ba, sai aka ce wa min alladhina ashraku, wajen mushrik ba'al mushrikai ko sai aka ce da ba'al mushrikai, ba kowannen su ba ke ko. Amma yahudu fa min ba'd yahudu ne la tajidannahum kulluhum, zaka gansu su suka fi kowa kwaɗayin rayuwa da wasu daga cikin mushrikai su ma sun kamar suna da sha'awan rayuwa kamar na yahudu. Yawadda aduhum la yu'ammaru alfa sana, ɗayan su zai burin za a rayar da shi shekara 1000, ya tsawon rai kenan har shekara 1000 yana da rai, yana ta more rayuwa. Wa ma huwa bi muzahzihi min al'azabi an yu'ammar, wannan kuma ba mai nisan tashi da azaba ba ne in ma an rayar da shi din, ma'ana ko an ba shekara 1000 ko ma an nunka ko dubbai ma aka ba shi, ba zai nisan tashi da azaba ba, saboda tsakanin shi da azaba mutuwa. Wallahu basirun bima ya'malun, Allah masanin mai ganin abin da suke aikatawa ne. Me yasa suka fi kowa kwaɗayin rayuwar duniya? Saboda yanke ƙaunansu da ni'imar lahira. Da kutsawansu a cikin kafirci, Su wanda ya san cewa lalle suka san cewa ba su da rabo a alhairan aljanna. Daga cikin wanda suka kafirce akwai wasu su ma hakan, wato ma'ana wanda suke wayansu addinai ba na Yahudu din ba, kamar masu bautan gumaka, wanda su dama su ba suna cewa ma akwai lahira ba ne tun asali. Su in ji Yahudu suna cewa akwai lahira, amma suna cewa an je su ne kawai za su shiga aljanna, amma kuma sun fi kowa son su rayu a duniya, ba su son mutuwa. Ba abin da bai Yahudu ya fi da irin mutuwa. Wancan littafin Maryam Jamila take ba da labarin yadda sukan yi idan sun mutu, idan ɗayansu ya mutu. In aka yi ba Yahudi mutuwa, kaji yana zage-zage, yana mai taziyar su ya ta zage-zage, ta maganganu miyagu, yana na jin haushi, kamar yana jin haushin Allah da ya ɗauki ran shi. Don haka kuma addu'ansu kuma har wala duk kullum za ka zauna kusa da shi yana addu'a har ya gama. Ba za ka ji ya ce Allah ya yafe masa zunubinsa ba, ba za ka ji ya ce Allah ya ce shiga wuta ba, ba za ka ji ya ce Allah ya bashi aljanna ba. Yana nan yana cewa to business ya bunƙasa, har yanzu dai abubuwa kuma sun kurkuce, Allah ƙarfafa muke, kuɗaɗe su zo su in yi kaza in yi duk har ya gama duniya yake roƙo. Ba za ka taɓa jin ya yi maganar lahira ba, ba dai addu'ansa duk gaba ɗaya duniya har ya gama. Saboda iyakan ita duniyan kawai sai iyakan take. Kuma cikin addu'ansu suka riƙa cewa ya rabbi, kai alƙawari za ka yalwata mu kaman yashi. To kaman yashin kenan ga mu da wani ina alƙawarin naka, kuma ba mu ne zaɓaɓɓun ka ba, gashi kana saukar mana da musiba muna ta mutuwa kawai. Wannan shine haka kake mu masoyan naka. Yana addu'a ne ba ladabi, kamar dai yana zagin Ubangiji nasa, yana zargin sa kuma wannan addu'a. To shi kafiri bai ce akwai lahira. Shi kafirin da bautan gumaka wanda zai ashirku, shi bai ce akwai lahira, shi bai san da lahira ba masa. Shi akanta kawai kamar da hari in rayuwar mu ta duniya ne kawai, mu rayu mu mutu, abin da ke halaka mu sai zango. Shi bai san an mutu za a tashi. To shi me zai so shi wannan rayuwar duniya kawai ita ke. Amma da aka sai da a ce wa minan, aka ce minan ladina ashraku, saboda shi baya burin komai a lahira. To shi ko wannan ya san da lahira, amma shi kuma baya burin lahira, saboda shi ma ba ita ta dame shi ba, ya san baya da rabo. Kowannen su zai so a rayar da shi shekara 1000, kuma wannan ba zai nisanta shi da azaba ba in ma a rayar da shi din. Dangane da wannan, a cikin tafsirin Imam ya ce yayin daga Imam Hassan ya ce Hassan bin Ali bin Abi Talib alaihi salam ya ce, mun san kana karatun littattafan ama ba za ka taɓa jin fassarar Ali ko Hassan ko Hussein ba, ka taɓa ji sun ce maka wayannan sun fassara Alƙur'ani sun ce kaza ne. Wannan faɗin Imam Hassan al-Mujtaba yake cewa lamma ka'atil yahud an hadha tamani waqad Allahu ma'adhirahu. Bayan da can ba annabi ya kawo musu hanzarori suka ga cewa an kure su ba, suka bututtuke suka ce ai mu abin da muka sani mu ne waliyan Allah, kuma aljanna mu kai za mu sha. Sai aka ce to ayi addu'a mai ƙarya a cikin mu ya mutu. Ka atil yahud, ka ma'ana ka, ma'anan ka shine ainihin ya ji tsoro, Tsoron jubun, don mu da Hausa mukan ce mashi tsoro. Abu in mutum ya razana, ya firgita, ya kasa yin abu, sai a ce ka. To da suka firgita suka ga cewa kayya kayya kayya, ai wannan in muka kuskura muka ce Allah kashe mai maƙaryaci a cikin mu ya mu. Aka ce to yanzu a yi addu'a, sai suka ji tsoro. Sai wasu mutane daga cikinsu a gaban manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi, alhali sun ji tsoro sun kasa yin wannan addu'a, sai suka ce ya Muhammadu, fa anta wal mu'minuna al mukhlisuna laka mujabu du'a'uhum. Yace to kai Muhammad, yana nufin kai da mu'minai mukhlisai a cikin ku, ku ana ansa muku addu'a ne, ba cikin abin da suka raya cewa wasu Allah yana ansa musu addu'a su ba. Suka ce kuma aliyun ahuka wasiyuka afdaluhum wa sayyiduhum, cewa kuma ka ce su mu'min, ka ce kai da mabiyanka mukhlisai ku ana ansa addu'a ku, kuma ka ce ai Ali ne shugaban mu, shine wasiyinka, kuma ya fi sauran mabiyanka, ba haka kace ba? Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, sallallahu alaihi bala, shi haka ne. Sai suka ce ya Muhammad, fa in ko dinga karanto muku Hausa kawai, maganar na da tsawo, bari in karanto muku Hausa kawai, ina jin kila wannan karatun akan shi za mu tsaya. Shikenan sai suka ce tun haka nan ne kamar yadda ka faɗa, to ka ce ma Ali ya ma ɗanmu, ɗan shugabanmu, wani saurayi ne kyakkyawa mai kyawun kamannu da halitta, amma sai ciwon baras da juzam ya same shi, ya kuma zama yana kakarwa, kuma duk mutane suka kyamace shi, aka guje masa. Baras busasshen kuturta, juzam kuma kuturta mai miki. To sai ya zama na yana fama da ciwo hakan, sannan kuma yana cin hubs daga kan mashi, kila suna kyaman shi sai su saka, ba za a je kusa da shi ba, sai a soka burodi a kan mashi sai a tura mashi, a nan yake ci. Sai yana ce sai manzo Allah ce to ku zo man da shi yaro. Shi yaron dan shugaban su ne, gashi kyakkyawa, amma kuma wannan musiba ya same shi. Sai ya ce ku zo man da shi. Aka zo da shi, sai manzo Allah ya dube shi, kamannin daban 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 kyama, yana cikin wani hali mummuna daban kyama. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ba sun ce ka ce ba kai ma in kai addu'a ko mabiyanka in suka yi addu'a Allah zai amsa musu mukhlisi, kuma ka ce Ali ne shugaban su, to shi ya addu'a. To sai manzo Allah ya ce ya Abal Hasan, i roki Allah ya ba wannan lafiya. Sai Imam Ali alaihi salam sai masa addu'a. Yana gama addu'a sai ga yaron duk abin da ke tare da shi abin kidi ya gushe, ya dawo kuma da kyansa da kamalansa da duk dai nan ce wasama da husnul manzar, ya dawo kyakkyawa kamar yadda yake, kamar bai taɓa ciwo ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce ma wannan yaro, ya fata amin billazi agasaka min bala'i, ya kai yaro, yi imani da wanda ya taimake ka daga bala'inka. Sai yaro ya ce na imani, ya kuma kyautata imani, sai imani da Allah da manzonsa. Sai baban yaron ya ce ya Muhammad, zalamta ni wa dhahabta minni bi ibni, laitahu kana ajzamu wa abras. Ya ce ya Muhammadu, ka cuce ni, ka zalunce, ka cuce ni, ka tafi man da ɗana, ina ma yana nan a kuturunsa da wannan ciwonsa, wanda ma ya fi wannan ciwo ya fi muni, ya fi mana da a ce ya bi addininka. Ya ce kana kama kana wa lam yadkhul fi dinika, da ma bai shiga addininka ba, yana ya kasance kuturtan ma da ciwon ma ya fi mashi tsanani. Fa inna zalika kana ahabbu ilayya, wannan na fi ya wannan ya fi soyuwa gare na fi son haka. Ina ma ya gare ci gaba da zama kuturu, ko kuturtan ma ya fi tsanani Ciwo ya kuma wajabta masa ni'imar aljanna, tun da ya imani shi ɗan aljanna. Sai babansa ya ce, ya Muhammad, wannan ba saboda kai ne ko kuma sahibinka ba, lokacin warke warakan shi ne kawai ya zo, shi ya sa ya warke. In kuma wannan sahibin naka yana nufin Ali, in Allah yana ansa addu'arsa alkhairi, to ai zai iya ansa masa a sharri. To ka ce ni addu'a a kaina in zama kuturu. Kuma na tabbatar wannan ba zai taɓa samu na ba. Domin aka yi haka nan ya kasa, kaga waɗannan rauna nan da aka ruɗe su, yanzu ka ruɗe su da wannan abin da ka yi, kawai sun ga lokacin warke shi ya warke kuma su ce addu'ar ka ne mai yawa su ruɗu, amma suka ga ai addu'a kai na in zama kuturu ban zama ba, kaga ba su ruɗu ba. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya ce, ya Yahudi, ittaqillah, kai wannan bai Yahudi, ka ji tsoron Allah, kai ka roƙa nema ma kanka lafiya, kar ka jefa kanka a cikin bala'i, kar kuma ka tinkari ni'iman Allah maimakon shukura ya zama kuma butulci za ka yi. Sai ya ce, ya zan gode wa ni'iman Allah da bin ƙarya, in bi a maƙiyin Allah wanda ya ƙirƙiro ƙarya, a ce na yi shukura ga Allah? Ina son yaro na ɗin nan da ya warke ya san cewa lokacin warkan shi ne ya zo kawai, illa iyaka abin da ke so. Kuma abin da ya same shi, alherin da ya same shi ba saboda addu'an Ali ne ba, sahibin ka. Sai manzo Allah sallallahu alaihi wa ya murmushi ya ce, ya kai bai huɗu, kana cewa lafiyan ɗanka bai kasance saboda addu'an Ali ba, a'a, lokacin warakarsa ne ya zo. To in Ali ya yi addu'a a kanka wannan bala'in ya same ka, kuma ai za ka ce ai addu'a, ai wani lokacin bala'i na ne ya zo, shi yasa ne ma ya same ni, ba addu'ansa ba ne, ko ba haka ba ne? Sai annabi ce masa, to ai ce to ai yanzu ma an yi maka addu'a ka kai ma ka zama kuturu, zaka ce dama an rubuta zan zama kuturu ne, ba wai addu'an ne ya sa ba. Sai ya ce bai huɗu ce, wallahi ba zan faɗa ka la aqulu hada, domin ya zama hujja a kaina ke. Na tabbatar baya da za a yi kowa ya addu'a in zama kuturu, saboda haka in ma na zama din ba zan ce lokacin zama kuturu ba, yanzu ya zama hujja a kaina cewa lallai shi mai gaskiya ne, ni ne ba kan gaskiya. Ya dage dai bai hude wasu amr ya dage ya dage, annabi ya ta yi da lallashin su cewa kada jefa kansa abin nan. Sannan da ya ce shi dai sai an yi haka nan, in ba ka ba kuma ƙarya ake. Sai annabi ya ce ma to yi addu'a tun da wannan kafirin ya nace akan kafircinsa. To sai Imam Ali alayhi salam ya addu'a ce shi, Allahumma ibtalihi bi bala'i ibnihi min qabl, Allah ka jarabce shi da musiban ɗansa kafin nan. Nan take yana faɗa sai bai hudan ya koma kamar yadda yaron yake. Zafi ciwo ko shiga kama shi yana makyarkyata yana cewa, ya Muhammadu, qad arabtu sidqaka fa aqilni. Ya Muhammadu, yanzu na san da gaske ne, to a warkar da ni. Sai manzo Allah ya ce, da Allah ya san gaskiyanka da ya tsamar da kai, amma Allah ya san cewa ba za ka fita daga wannan kafircin ba. Sai wannan bai hudan ya rayu shekara 40 yana wannan ciwon, mutane suna gani, ya zama ibra ga masu hankali, alama kuma da hujja bayyana ga annabcin Muhammad sallallahu alaihi wa wanzaji a tsakankaninsu. Shekara 40 yana wannan hali kafin ya mutu. Shi kuma ɗansa ya wanzu shekara 80, ya wanzu shekara 80 kafin ya rasu. Shi uban shekara 40 yana wannan ciwon, shi kuma ɗan yana nan lafiya lau, ya imani da annabi, shi kuma shekara 80 bayan wannan.
Shi ma ya zama abin lura ga masu hankali. Dangane da wannan ne manzo Allah sallallahu alaihi wa alihi wata magana za a dare in zai yi karanta mana. Kamar manzo Allah ya faɗi wata magana, ya ce: ibadallah, iyyakum wa kufri bi ni'amillah, fa innahu mash'umun ala sahibi. Ya ku bayan Allah, a kullum ku da kafircewa da ni'iman Allah, domin wannan shu'umi ne ga ma'abocin sa, wato ai maka ni'ima ka mutunci. Ala wa taqarrabu ila Allah bi ta'ati yajzilu lakumul masuba. Ku saurara, ku nemi kusanci da Allah da ayyukan da'a, Allah zai gwaɓaɓa maku lada, yawaita muku yawa. Wa qassiru a'marakum fid dunya bit ta'arrudi li a'da'illahi fil jihad litanalu tul al-amari fil akhirati fin na'im ad-da'im al-khalid. Kuma ku gajarta rayuwanku na duniya da bijirar da kanku ga makiya Allah a fagen fama, domin ku sami tsawon rai da ni'ima da wamamma a lahira. Wabdulu amwalakum fil huquqil lazimati li yatula ginakum fil janna. Ku kuma sarrafar da dukiyoyinku a haƙoƙin da suka zama lazimai, domin wadatanku ya yawaita a aljanna. Sai wasu mutane suka miƙe suka ce, ya Rasulullah, mu raunanan mutane ne, ma mu da dukiya mai yawa, ba za mu tsaya tsayawa da jihadin makiya ba, kuma ba za mu iya sadaukar da dukiyoyin mu, to za mu yi? Sai manzo Allah ce, ku saurara, ala fal takun sadaqatukum min qulubikum wa alsanatikum. Ce to sadakokin ku ta zama, in ba ka da abin sadaka ke, sadakokin ku ya zama daga zukatanku da harsunan ku. Sai suka ce, ya zai wannan zai kasance? Ya ce, amma qulub fataqta'unaha ala hubbillahi wa hubbi Muhammadin rasulillah wa hubbi aliyyin waliyillah wa wasi rasulillah wa hubbil muntajibina lil qiyam bi dinillah wa hubbi shi'atihim wa muhibbihim wa hubbi ikhwanikum al mu'minin wa kafu an itiqadatil adawati wa shan'a'i wal baghdha. Yace to zukatanku abin da za ta yi shine ku yanke ta ga barin komai sai san Allah da Muhammadu manzansa da Ali waliyin Allah wasiyin manzan Allah, da kuma son zaɓaɓɓu wanda Allah ya zaɓa don tsayawa da addinin Allah da magoya bayansu da masoyansu da son muminai, da kuma kamewa daga itiƙadodin adawa da gaba. Wannan na harshe na zuciya kenan. Wa amma al-alsinatu fa taqta'unaha bi dhikrillahi ta'ala bima huwa ahlu wa salatu ala nabiyyi Muhammadin wa ala alihi tayyibin. Harsunan ku kuma ku yanke su ga barin komai sai zikirin Allah da abin da ya dace ya cancanta da shi, bima huwa ahlu, da yin salati ga annabinsa da iyalansa. Fa inna Allah ta'ala bi dhalika yublughum ablaga darajati wa yanilukum bihi al-martabat al-aliyya. Da wannan Allah ta'ala zai daga darajojinku ya kuma kai ku ga martabobi ɗaukaka. Mutum yana so yana iya duba wannan a cikin tafsirin Imam shafi 444 insha Allah. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin. To insha Allah, Allah